Hassan M Yusuf TV, ana tare iya wuya.
MM Yusuf Records.
Zo kar ki tafi, zo kar ki tafi. Da a baya mun sha saɓawa, kin san ina da sauri na fushi, kuma ina da saurin sakkowa inda kika yi min lallashi. Gani gaban ki na yo dukawa, da ƙyar nake yin numfashi, sai na jikin ce kin yafe min, a lokacin ne zan tashi. Kowa akan abin da yake ƙauna, na san yana da zafin kishi. Mugun abu in zai raɓe ki, to wallahi ko ni ko shi. Dan Allah jira ni mu tattauna, ɓacin ranki ba na san shi. Faɗa min me ka damin ki, ina da tarin amsoshi. Ga kujera nan ɗan zauna cikin inuwa mai damshi. Faro labarin daga farko a gane waye mai laifi. Na rasa ki zan iya mutuwa, fahimce na autar mata. A gare ni ba tamkar ki cikin dubunnan 'yan mata. Kowanne laifi ne na yi miki, ki yafe ni kin ji 'yan mata. Gani gaban ki ina ta magiya, na daina yi miki wauta. Na rantse idan har kika ki ni, to daga nan fa sai makabarta. Zan mace ki bar yin bacin rai, zuciya ta ki ta huta. Amma kan nan zan so ki tuno da illahirin manufata, da alƙawuran da na ɗaɗɗauka in kin kasance matata. Cikin gida ni ne ɗan aiki, zan shafa wa biredi bota. Wainar kwai ni ne zan soya, kuma miya na sami kifi. Ban san ke ma haka kike baya zan yi a duniya. Jama'a sun kasa fahimtar social media. Ba lallai sai na san ka ba zan yi ma dariya. Kana Senegal ko Togo, ina Najeriya. Kawai ki sani aikin da muke na zagaye duniya. To kin ga kuwa sai kin jajirce kin zama jan wuya. Kiki ji da gani ki kare kanki daga sharrin zuciya. Sai mai haƙuri ke dafa dutse roman sai sha miya. To kin ga idan na zama sele za a yi ta gwagwarmaya. Aikin nan yanzu aka fara, rayuwa da ɗumbin zurfi.
MM Yusuf Records.
Hassan M Yusuf TV, ana tare iya wuya.